Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 13. Muryarsa da ta ji ita ta sanya ta saurin dawowa cikin nutsuwarta. Ya jikin? Ya kuma maimaita abin da ya ce ba tare da ta ɗaga kai ba, ta ce na ji sauƙi. Ya ci gaba da janta da zance wanda daga i sai a'a take amsa masa. Sun ɗan jima kafin ya sallame ta ta koma ciki, shi ma gida ya nufa cike da farin ciki. Kwanakin da suka biyo baya, duk inda Amatu za ta saka kafarta a school ɗin nan, Haidar zai mai da tasa. Tun tana takura kan dole ta fara sabawa da shi, a haka har suka fara text. A lokacin ne kuma aka fara shirye-shiryen auren su Anti Nadiya, yayyan Asma'u su biyu, sai 'yan ɗakin Hajiya su ma 'yan mata biyu. Wani yammaci sun fito da Asma'u zuwa asibiti duba matar Muktar, Anti Farida da ta haihu. Tana kwanciya a Usman Dan Fodiyo University Teaching Hospital. Bakwaini ne yaron an sanya su a kwalba. Ita ma tana jinyar kanta dan damben tsiya suka kwasa ita da Muktar. Ƙarshe saboda cikin da ke jikinta ya samu galaba a kanta, ya yi mata duka don ita ma ɗin ƙarfin tsiya ne da ita. Jini ya ɓalle mata wanda ya sa shi ɗaukar ta ya asibiti da ita, a can ta haihu. Bayan Asma'u ta yi fakin motar, fitowa suka yi suna riƙe da hannun juna. Amatu cikin farin hijab take da riga da siket na atamfa. Asma'u ce ta sa wando da riga na Pakistan. Ta yi amfani da mayafin kayan ta rufe jikinta. Inda suka ga mutanen gidansu zaune ƙarƙashin wata bishiya sun shimfiɗa darduma suka nufa. Kan dole Amatu za ta wurin don haɗa Hajiya Inno da Aman da Aiman. Sun gaishe da jama'ar da ke wurin kafin suka wuce ciki. Ita kaɗai ce a ɗakin sai wata ‘'yar uwarta a kusa da ita. Ƙarin jini ake mata. Sun tausaya mata ganin yadda ta ji jiki, sun gaishe ta sai suka zauna. Sun jima wurin har Muktar ya shigo. Sun yi mata fatan samun lafiya kafin suka fito sai suka koma gida.